Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Wato ECOWAS. Taron ƙungiyar ECOWAS ya amince da naɗa shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye domin jagorantar shiga tsakanin ECOWAS da kuma shugabannin mulkin soja na ƙasashen Sahel uku da suka fice daga ƙungiyar. A taron shugabannin na ECOWAS da aka gudanar a Abuja, shugaban hukumar ƙungiyar Umar Aliyu Tore ya yi gargaɗin cewa yankin na cikin haɗarin wargajewa da kuma taɓarɓarewar tsaro sakamakon ficewar Burkina Faso da Mali da kuma Nijar daga ƙungiyar. Sai dai kuma shugabannin na ECOWAS sun yi gargaɗi ga ƙasashen na Sahel cewa za su fuskanci wato wariyar siyasa da asarar miliyoyin daloli da kuma cikas ga moriyar 'yancin walwala da suke samu daga ECOWAS. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Da yake jawabi ga shugabannin da suka halara a taron, Mr. Ture ya ce makomar ƙungiyar a halin yanzu na cikin tsaka mai wuya. Ya yi gargaɗin cewa ƙasashen uku na Mali da Burkina Faso da Niger na iya fuskantar wariya daga sauran ƙasashen, kuma haka na iya kawo cikas ga ƙoƙarin yaƙi da matsalar tsaro a yankin, musamman ta hanyar musayar bayanan sirri.
Excellence, Monsieur le chef d'État, notre région n'a jamais connu
Shugabannin ƙasashe, shekaru da dama yankinmu bai taɓa fuskantar ƙalubale irin na wannan lokaci ba. Bayan ƙalubale da ke da halaƙa da zaman lafiya da tsaro da kuma mai halaƙa da talauci, bugu da ƙari, yankin na fuskantar ƙalubale na bajewa. Kamar yadda kuka sani, ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata, ƙasar Burkina Faso da Mali da Niger sun sanar da ƙudurinsu na ficewa daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO a cikin gaggawa. Al'ummarmu, al'ummar yammacin Afirka, na rayuwa cikin cuɗayya a cikin ƙungiyar CEDEAO tun gomman shekaru da dama.
Vit au sein d'une communauté intégrée de la CEDEAO.
A nasa jawabin, shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya kira yayi ga ƙungiyar da ta haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin yaƙi da matsalar rashin tsaro da ta addabi yankin. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa ficewar ƙasashen uku na yankin Sahel daga ƙungiyar ta haifar da babban barazana ga ɓangaren tsaron yankin.
Let me underscore that a peaceful and secure society is essential for achieving our potential.
Bari in jaddada cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali na da matuƙar muhimmanci wurin samun ci gaban da muke buƙata. Yayin da muke ci gaba da aikin ƙaddamar da rundunar haɗin gwiwa ta ECOWAS wajen yaƙar ta'addanci, dole ne in jaddada cewa nasarar wannan shiri ba ta dogara ne kan yunƙurin siyasa kaɗai ba, amma ana buƙatar ɗumbin kuɗi. Saboda haka, ya kamata mu yi amfani da shawarwarin da ministocinmu na tsaro da na kuɗi suka bayar domin mu magance matsalar rashin tsaro kuma mu wanzar da zaman lafiya a yankinmu.
And stabilize our region.
A ranar 7 ga watan Mayu, ECOWAS ta ba da sanarwar wani shiri na tara sama da dala biliyan 2 ga rundunar haɗin gwiwa wanda ake sa ran za ta tallafa wa ƙoƙarin yaƙi da 'yan tawaye a yankin. Wannan kuma na zuwa ne yayin da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka jaddada ƙungiyar su ta haɗaka wato AES, inda suka amince za su yi aiki tare ta hanyar raya ƙasashen su a fannoni da dama. Yanzu dai wannan ya kasance babban ƙalubale ga ECOWAS da ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu shi aka sake zaɓe a matsayin jagoran ƙungiyar ta ECOWAS.
Za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda sojojin Jamus ne za su bi sahun takwarorinsu na ƙasashen Faransa da Amurka wajen ficewa daga ƙasar. A jiya Lahadi ne dai sojan Amurka da suka tattara kayan su tare da ficewa daga wani sansani da suke a birnin Yamai. Ƙasar Jamus dai ta bayyana cewa duk da wata yarjejeniyar tsawaita zaman sojin na Jamus har zuwa ƙarshen watan Agusta, sun kasa cimma matsaya da gwamnatin mulkin sojin Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Sojojin na Jamus sun sanar da aniyar su ta barin sansanin su na sufurin jiragen sama na Jamhuriyar Nijar. Duk da yarjejeniyar wucin gadi da aka kulla tsakanin Berlin da Yamai, wacce ta riga ta yanke yarjejeniyar haɗin gwiwar soja da Faransa da kuma Amurka. Tattaunawa tsawaita yarjejeniya tsakanin Jamus da Nijar domin ci gaba da riƙe wannan sansani da aka yi amfani da shi musamman wajen kai ɗauki bai haifar da sakamako mai kyau ba. A cewar ministan tsaron Jamus, za su daina gudanar da ayyukansu na sufurin jiragen sama nan da ranar 31 ga watan Agustan shekarar 2024 nan da muke ciki, saboda tattaunawa da gwamnatin mulkin soja a Yamai ta ci tura. Ta hakan ne kuma, in ji ministan tsaron ƙasar na Jamus, za a yi watsi da haɗin gwiwar soji da Nijar. Sojojin Jamus na ci gaba da horar da dakarun Nijar na musamman a Talliya da ke arewacin yankin Tawa.
Berlin dai bata yarda cewa gwamnatin Yamai da ta biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli ta ci gaba da ƙara fuskantar Rasha da kuma Iran ba. Don haka ta nisanta kanta daga ƙasashen yammacin duniya kamar Faransa da kuma Amurka. Hakan na zuwa ne yayin da rundunar sojin Amurka ta kammala janye dukkan sojojinta da kayayyakinta daga wani sansanin sojin sama da ke babban birnin Yamai. A jiya Lahadi, hukumar da ke mulki a Yamai ta umarci sojojin Amurka da su fice daga ƙasar sakamakon hamɓarar da zababben shugaban ƙasar a watan Yulin da ya gabata. Niger ta kasance babbar kawar Amurka a yaƙin da ake da masu tada kayar baya a yankin Sahel kafin ta kulla hulɗa da ƙasar Rasha. Amurka na cikin rudanin ficewa daga wani muhimmin sansanin jiragen marasa matuƙa a kusa da tsakiyar birnin Agadez na jamhuriyar Nijar kin nan da watan Ogista. Sojojin Amurka na neman wani sabon wuri. Manyan jami'an sojan Amurka na magana da makwabtan yammacin Afirka, yankin da ke fuskantar wargaza sakamakon janyewar ƙasashen Sahel. An ba da rahoton cewa an kwashe wasu ƙananan tawaga na ma'aikatan Amurka da suka hada da sojoji na musamman zuwa yammacin Afirka, yayin da yawancin sojojin za su je Turai. Alamu na nuni da cewa dakarun ƙasar Rasha sun maye sansanin da sojojin Amurka suka bari. Sai dai Amurka ta yi watsi da rahoton, tana mai cewa sojojin Rasha na amfani da wani wurin da ke kusa da su ne.
A gaida Cima.